Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaisuwa gare ku da ziyara insha Allahu ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri mai girman gaske, mai girman daraja. Sirri ne wanda kar a yi wasa da shi, sirri ne na Ahmad. Sirri ne na Ahmad sakakun halawiyarsu. Sirri ne mai girman gaske wanda ya san sirrin Ahmad, to ya san ba sirri ba ne na wasa bi iznillahi ta'ala. To wannan sirrin Ahmad ɗin mai rauhani ne kuma yana haɗe da sunan Allah. Ana yin shi akan kowane irin buƙata, duk girman buƙatan, ko babba ne ko ƙarami ne, zai biya take. Kuma ko da ma ba wani buƙata kake da shi ba, kana so Allah ya buɗe ma ne da fatahinsa, to in kai wannan sirrin za ka yi mamaki sosai ko akan wani buƙatan ka guda ɗaya. To lallai wannan sirrin yana yi kuma kar a yi wasa da shi, kuma lallai 'yan uwa a jarraba. A jarraba sirrin, a jarraba, a jarraba. Yawwa, yanda ake sirrin da izinin Allah ta'ala shine yanzu za mu yi bayanin shi daidai gwargwado insha Allah. Na farko, bayan an gabatar da Miftahul Amali, kuma ana aikin ne ranar Lahadi. Kafin ka fara aiki, idan misali akan wani buƙata ne, ko na kuɗi ne, ko na wani buƙata, to ka samu makamancin wannan abun buƙata, ko abinci ne, to sai ka je ka ba da sadakan shi wa mabuƙaci. Sai ka zo ka shiga aikin ɗin. Za ka yi wanka kamar na ranar Juma'a, ka sa fararen kaya, ka shafa turare mai ƙamshi kowane iri. Insha Allah mai kyau, ka gabatar da nafilan ka raka'a biyu, raka'a huɗu dai. Raka'a na farko bayan Fatiha, Suratul Ikhlas ƙafa 11. Na biyu bayan Fatiha, Suratul Ikhlas ƙafa 21, ƙafa 22 dai. Sannan na uku bayan Fatiha sai ka yi sallama. Sai ka sake tashi raka'a na uku bayan Fatiha, Suratul Ikhlas ƙafa 33. Sai ka sake tashi raka'a na huɗu bayan Fatiha, Suratul Ikhlas ƙafa 44. Bayan ka yi sallama, bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfar 100, salatin Annabi 100. Sai ka ce hadiya zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka yi niyya, Allah na yi niyyan wannan aiki ne akan buɗin harkokina, ko kuma Allah na yi niyyan wannan aikin ne akan wani buƙata na, Allah ka bani ijaba a kai, ko kuma Allah na yi niyyan yin wannan aikin ne akan wata baiwar Allah da nake nema da aure, Allah ka bani, ka sa in samu aurenta cikin sauƙi. Ko kuma Allah na yi niyyan yin wannan aikin ne akan wacce da nake so na aura, ban da kuɗin aure, ban da kuɗin aurenta, ya Allah ka bani. Ko kuma ka ce, ya Allah na yi niyyan yin wannan aikin ne akan gida da nake so na samu, ya Allah ban da gida, a gidan haya nake, ya Allah a tausaya mini a bani.
A bani ijaba akan aikin in na yi na samu, ko kuma Allah na yi niyyar yin wannan aiki ne akan ƙarin kwastomomi manya wanda zan samu alkhairi sosai a hannunsu. Imma almajiri ne kai, imma kai ɗan kasuwa ne. A nan dai za ka yi niyya sai ka fara aiki. Za ka fara da Bismillahirrahmanirrahim ƙafa 111. Sannan sai ka ƙara yin Astaghfirullahal azim ƙafa 111. Sannan sai ka yi Salatul Fati shi ma ƙafa 111. Sannan sai ka yi La ilaha illallahu ƙafa 111. Sai kuma ka shiga yin aikin. Yanda za ka yi aikin shi ne, ranar farko na faɗa ran Lahadi ake farawa da daddaren. Yawwa, za ka yi Ya Allahu ƙafa 1111. Sannan kuma sai ka yi Ahamun Sakakun Hala'u Yassu, Ahamun Sakakun Hala'u Yassu ƙafa 1111. Sai kuma sunan rauhanin shi ne Ya Arbalisu, Ya Arbalisu ƙafa 1111. To ka gama wannan aikin wannan rana kenan. Sai kuma ranar Litinin, yawmul Isnaini kenan. Sai in ka zo ka gabatar da sallah kamar yadda na faɗa na nafilan, kai ka gabatar da Miftahul Amali dai. Ka kawo bismillah da istighfarin da kuma salatin Annabi da la ilaha illallah ƙafa 111. Sai kuma ka kawo Ya Hadi, Ya Hadi, Ya Hadi 1111. Sannan kuma sai ka yi wuridin Ahamun Sakakun Hala'u Yassu 1111. Sannan sai kuma ka yi wuridin Ya Habalisu, Ya Habalisu, Ya Habalisu, Ya Habalisu 1111. To ka gama aikin rana na biyu kenan. Sai kuma rana na uku, bayan ka gabatar da Miftahul Amali kamar da na faɗa a farko, ka yi bismillah da Salatul Fati da hailala ƙafa 111. Sai kuma ka zo ka yi wuridin Ya Maliku, Ya Maliku, Ya Maliku, ko Ya Maliki, Ya Maliki, Ya Maliki ƙafa 1111. Sannan kuma ka yi wuridin Ahamun Sakakun Hala'u Yassun ƙafa 1111. Sannan kuma sai ka yi wuridin Ya Ɗabrusu, Ya Ɗabrusu, Ya Ɗabrusu, Ya Ɗabrusu, Ya Ɗabrusu, Ya Ɗabrusu, za ka yi wuridin shi ƙafa A'a, ba Ya Ɗabrusu ba ne. Wuridin Ya Maɗarusu, Ya Maɗarusu, Ya Maɗarusu ƙafa 1111. To ka gama aikin rana na uku. Sai kuma rana na huɗu, in ka zo bayan ka gabatar da Miftahul Amali, sai kuma ka yi wuridin Ya Salamu, Ya Salamu 1111. Sannan kuma sai ka yi wuridin Ahamun Sakakun Hala'u Yassun 1111. Sannan kuma sai ka yi wuridin Ya Sayalisu, Ya Sayalisu, Ya Sayalisu, Ya Sayalisu 1111. Sannan kuma sai ka zo rana na, ka gama aikin rana na huɗu kenan, sai rana na biyar. In ka zo da daddare bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka wuridin Ya Ƙahharu, Ya Ƙahharu 1111. Sannan kuma sai ka wuridin Ahamun Sakakun Hala'u Yassun 1111. Sannan kuma sai ka wuridin Ya Kafaliku, Ya Kafaliku, Ya Kafaliku, Ya Kafaliku 1111. To ka gama aikin rana na biyar kenan. Sai rana na shida, rana na shida in ka zo, sai ka yi wuridin, bayan ka gabatar da Miftahul Amali, sai ka yi wuridin Ya Kafi, Ya Kafi, Ya Kafi 1111. Sannan kuma sai ka yi wurdin Ahmad Sakakun Hala'u Yassun 1111. Sannan kuma sai ka yi wurdin Ya Kakalimu, Ya Kakalimu, Ya Kakalimu, Ya Kakalimu 1111. Ka gama aikin rana na shida kenan. Sai kuma rana na bakwai in ka zo, bayan ka gabatar da Miftahul Amali, sai kuma ka yi wurdin Ya Halimu, Ya Halimu, Ya Halimu 1111. Sannan kuma sai ka yi wurdin Ahmad Sakakun Hala'u Yassun 1111. Sannan kuma sai ka yi wurdin Ya Hayalisu, Ya Hayalisu, Ya Hayalisu 1111. To ka gama aiki rana na bakwai kenan. Sai rana na takwas in ka zo, bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka yi wurdin Ya Laɗifu, Ya Laɗifu, Ya Laɗifu, Ya Laɗifu 1111. Sannan kuma sai ka yi wurdin Ahmad Sakakun Hala'u Yassun 1111. Sai kuma ka yi wurdin Ya Laɗalisu, Ya Laɗalisu, Ya Laɗalisu 1111. Sai kuma ka gama wannan aikin rana na takwas kenan. Sai rana na tara. A rana na tara in ka zo, bayan ka gabatar da Miftahul Amali, sai ka wurdin Ya Alimu, Ya Alimu, Ya Alimu 1111. Sai kuma ka yi wurdin Ahmad Sakakun Hala'u Yassun 1111. Sannan sai ka yi wurdin Ya Abalisu, Ya Abalisu, Ya Abalisu, Ya Abalisu, Ya Abalisu, Ya Abalisu ƙafa 1111. Shikenan, ka gama aiki rana na tara kenan. Sai rana na 10 in ka zo, bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka yi wurdin Ya Ya Manna, Ya Man, Ya Mannal Manni, Ya Mannanul Manni, Ya Mannanul Manni, Ya Ya Mannanul Manni 1111. Sai kuma ka zo ka yi wurdin Ahmad Sakakun Hala'u Yassun 1111. Sai kuma ka zo ka yi wurdin Ya Yabɗalisu, Ya Yabɗalisu, Ya Yabɗalisu, Ya Yabɗalisu 1111. Sannan kuma sai rana na 11, sai ka yi wurdin Ya Sam, bayan ka zo ka gabatar da Miftahul Amali, sai ka yi wurdin Ya Samadu 1111. Sannan kuma ka yi wurdin Ahmad Sakakun Hala'u Yassun 1111. Sannan kuma sai ka yi wurdin Ya Saya, Ya Sahalisu, Ya Sahabisu dai, Ya Sahabisu, Ya Sahabisu, Ya Sahabisu 1111. To in ka yi haka ka kammala aikin kenan. Sai ka dafa washe gari, sai ka dafa abinci. Ka dafa abinci da nama ka raba sadaka. To lalle in ka yi wannan, to za ka yi mamaki sosai wajen samun alkhairai da fatahi, musamman akan buƙatan da ka yi. Kamar yankan wuƙa ne, in kuka lura ai aikin na Ahmad Sakakun Hala'u Yassun ne. Kuma adadin harafan Ahmad Sakakun Hala'u Yassun su 11. Kuma aikin tsawon kwana 11. Sannan kowane harafi aka bi shi daki-daki aka ɗauka. Kaga ahamun, kaga farko alif ne. Sai aka ranar farko aka fara Ya Allahu. Rana na biyu kuma kaga Ya Hadi ne. Kaga harafi na biyu na ahamun ha ƙarami, ha babba ne. Kaga Ya Hadi shi ma ha babba ne a cikin shi. Sai kuma rana na uku aka ce Ya Maliku. Shi ma kaga ahamun harafi na uku munjaye ne. Sai rana na huɗu aka ce Ya Salamu. Kaga cikin ahamun harafi na huɗu Sinni. Sai rana na biyar aka ce ya ƙaharu. In ka duba harafan ahamun za a ga ƙauna kai ne, ko a ce ƙau mai ruwa. Kai ƙauna kai dai shi ne harafi na biyar. Sai rana na shida aka ce ma ya kafi. In ka duba harafan ahamun za a ga kaulasin ne a harafi na shida. To haka aka bi abubuwan daki-daki saboda wannan haƙiƙanin sirrin ahamun sabon alawi ne, kar a yi wasa da shi insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu kuma ya ba mu nasara, masha Allah. Kuma to insha Allahu za mu fara kawo bugun hisabi yanda ake bugawa har a koya. Kuma za mu dinga kawo 'yan uwa bugun hisabi iri-iri saboda su amfana. Ga muna da bugun ahamun kala-kala da hantamu. Insha Allah duka za mu kawo 'yan uwa almajirai saboda sauƙaƙawa da samun sauƙin karatun biznillahi ta'ala. Allah yana ba mu lokaci hankali hankali za mu dinga kawowa. To a nan za mu dakata dai, masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.